Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. To zan ƙara da sake ƙara sallama dai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To da farko zan fara da taya mu murna da cewa muna godiya ga Allah Ta'ala wanda ya samu cikin waɗanda suke cikawa da alƙawarin da ya mana, da ahad da mithaq da alladhi wathaqahu lana, alƙawarin da ya mana na waliccin amirul mu'minina wal a'imma alaihim assalam. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, kuma muna godiya ga Allah Ta'ala da ya karrama mu da wannan rana wanda ya ɗauki alƙawarin al'umma ga wulayan wanda ya walittar, wulayan amirul mu'minina da auladihil masumin. To kuma muna godiya ga Allah, alhamdulillah alladhi ja'ala kamala dinihi wa tamama ni'matihi bi wilayati amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. To ni'ima Allah ya mana bayan ni'ima. Na farko ni'iman samar da mu daga rashi. Da ba mu, kuma in Allah Ta'ala ya ga dama ne yake halitta, to yana iya ga dama ya halicci, ya ga daman ya halicce mu. To bayan halittan kuma yana iya ga dama kuma ya yi mu waɗansu halittu, tun daga shi da halittu daban-daban, ga wasu masu tafiya a ciki da cikinsu, wasu masu ƙafafu huɗu, wasu na iyo a ruwa, wasu na tashi a sama, ga sunan ga sunan, duk halittansa ne wanda ya ga dama yana iya yin yadda in ya so da sai ya yi mu yadda ya ga dama. Sai ya zaɓi ya yi mu mutane wanda ya fifita birbishin abubuwa da dama da ya halitta. Domin ana cewa to da tsakanin mala'iku da mutane suwa suka fi, an tambayi Amirul Mu'minin ya ce shi mala'iki ruhi ne tsatsarka, amma an sa mashi hankali ba sha'awa. Shi kuma ita kuma dabba an sa mata sha'awa ba hankali, shi kuma mutum sai aka gwama masa biyu. Saboda haka in mutum ainihin hankalin sai fi ƙarfin sha'awansa, to ya fi mala'ika. In kuma sha'awarsa ta fi ƙarfin hankalinsa, to dabba kuma ta fi shi. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. To shi mutum kenan. Na farko dai an bashi babban dama. Duk wanda aka yi an bashi babban dama an fifita shi, amma kuma shine in kaga ya kaskanta shi ya kaskanta kansa. Sannan kuma a cikin mutane wanda ya fifita sai kuma ya ƙara mana wani fifikon. Shine fifikon kasancewa musulmi, wanda mafi yawan mutane kuma su kuma ba musulmi ba. Fifikon imani wannan daraja ce bayan daraja. Sai ya ƙara mana wani fifiko a birbishin imani. Baka zamtuwa mu'mini sai ya samu 'yan al'umma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, wanda ita ce fiyayyen al'umma, khairu ummatin ukhrijat lin nas, sai ya samu a cikin wannan al'umma din. Kai, wannan ni'ima bayan ni'ima mala. To cikin 'yan al'umman annabi din kuma sai ya ƙara mana wani ƙarin fifiko, ya samu ahlul wilaya. To kowace ni'ima sai ka ga ta fi wadda ta kafinta. Yawa. Domin ni'iman mutum ya zama ahlul wilaya shine birbishin ya zama musulmi, saboda keɓancewan keɓancewa ne. To kuma har ahlul wilaya ɗin, kai, ƙarin wata ni'ima. Ka san waɗansu mutane ba su da ragaba da addini, sai ka ga cewa mutum gashi dai To ya yi sa an haife shi musulmi, yana cikin musulmi, amma shi kenan ko bari shi ba shi in aka yana kuma tana yiwa ma yana sallah, yana ba da zakka, amma dai ba shi dai a ce inda za a ce to yanzu ya kamata al'umma ta zauna ba a turban addini ba, sai ya maka garau ya ce an hana ka sallah ne. Shi a ganin shi ba lalai ne ai wannan ba. To sai ya samu ahalin wanda muka ce a koma ba kawai mun imani da a koma akan abin da muka imani akai, al'ummar da muka samu kanmu ta koma a wannan. To wannan kuma ba ƙaramin aiki ba ne wanda yake ainihin a saka a cikin mutaharrik, ka zama mutaharrik. To ainihin shi ma babban nema ne, domin ainihin Allah ta'ala ya cewa waltakum minkum ummatun, daga cikin ku wanda yake daga cikin mu'mini kenan, waɗanda su za su yi amur bil ma'ruf da nahyi anil munkar. A gane zama su suna cewa ga abu mai kyau ayi, wannan bai dace ba a bari. Ina faɗin ni'imomi ne bayan ni'imomi wanda yake wa in la ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. To alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya mana wa'annan ni'imomi. Wannan rana ta musamman, na san yanzu kuma bayan na taya kuma na dole in kuma ba ku haƙuri, domin daidai wannan lokacin ya kamata ya zama na mutum kila yana, ya kamata ya zama yana gida ne, saboda kowa komai ana son a yi azumi ranar Gadir. Ka kuma mu kuma a wurinmu azumin da ya sabbaba ƙasaru ya yanke azumi, saboda haka ba mu wamawa. Amma dai ladan na nan insha Allah, ko mutum bai yana da ladan, tun da yake ihtimalin cewa in yana zaune a gida ne zai yi ne. To kuma dama mun saba mukan yi bikin Gadir a Zaria, sai mun gama ne wasu sukan je kuma su kuma su yi a garuruwansu. Mun saba mukan yi hakan. To har na ɗan duba wanda muka yi ƙarshe kafin waƙiya, sai na ga ainihin gaskiya mun ɗauki ma wajen kwanaki ne muna yi a jere. Sai ya zama tafsirin da muka yi ran Laraba kafin Gadir ɗin kamar ma dai Gadir ɗin ne, don muna fassaran wata aya ne wadda a cikin Ali Imrana, wadda ta yi magana dangane da al'amarin Uhud da abin da ya faru. Aya ta sauka cewa dangane da waɗanda da suka gudu da kuma wanda suka dake. Sai ya zama duk maganan a cikin sharhin ma sai hudubobin Gadir suka fito. Har na ce to mu ma fara Gadir, to kuma kai da Gadir ɗin kwanaki a jere, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litini, a jere kwana 4 muka jera muna Gadir. To wannan al'amari yanzu tunda mun sami wata jarabawa. Allah ya jarabce mu da waɗansu mutane da aka ba su jinga na wani aiki, kuma suka ga cewa su za su yi wannan aikin. Duk da Allah ya gwale su, amma dai sun yi ɓarna irin nasu. Mun san cewa mun magana akan kafin waƙiya cewa ainihin in sun ma yi, insha Allah in ma sun yi sai dai su ƙarfafa al'amari, kuma abin da ya faru kenan. To shikenan yanzu ya zama cikin bisa lalura, ya zama dole in ba za mu yi batun Gadir yanzu a takure za mu yi haka, kamar tun da kalilan mutane muka gayyato muka ce to dan zo nan koda a gaggaisa a lokacin Gadir ɗin kawai, amma dai ba Gadir na sosai da muka saba yi bikin kwana da kwanaki, ai ba za mu iya yi. Amma yanzu haka ana yi a Maraba, wanda na san bai wadatar ba. Kuma haka dai dama akwai lokacin layya, akwai wata saniya wanda cikin wanda muke kiwo aka nemi wanda ke riƙe da saniyan ba a samu ba a lokacin, sai aka ce to a bari a yanka da Gadir. To kuma cikin Allah dama akwai wani raƙumi shi ma da ainihin aka kawo shi da nufin a sauka lokacin Maulidin Sayyida Zahra, amma shi ma sai ya zo a makare, shi ma sai muka ce ai a wani marasa, sai muka ce zo a yanka mu a wannan lokacin. Sai kuma cikin ikon Allah sai aka aiko kuma da ƙarin shanu har da ƙarin raƙumi ma. Saboda haka yanzu haka raƙuma ne da shanu. Ya da rago, to da rago. Dai an samu duk da an yanke su, to amma dai ina jin Da ya ta fuska wannan fushin, alhamdulillah, muna ne fata ya zama za mu sauƙi raƙuma da yawan gaske. To ranar Gadir babban idi ne wanda yake aka ce ba wani annabi da Allah ya aiko face ya yi idi da wannan idin, kuma idi ne a ƙasa, idi ne a sama. Wannan ba bisa haɗari ba ne, ba bisa haɗari ba ne ya zama na cewa ranan ne ake kafa ausiya. Rannan Adamu ya kafa wasiyansa Shis, rannan ne Ibrahim alaihi salam ya kafa wasiyansa, haka ma rannan ne Musa alaihi salam ya kafa wasiyansa, haka nan rannan ne Isa alaihi salam ya kafa wasiyansa. To kaga ba zai zama haɗari ba ya zama rannan ne kuma wannan manzon shi ma kafa. Me yasa ya zama wannan ranan ne ake ta kafa wasiyya ausiya? Kuma rannan ne Allah ta'ala ya tsamar da Ibrahim alaihi salam daga wutan Namrud. Kasan makiya sai suka malƙwaya suka ce wai ranar Ashura ne. Ce to mun san dalili, dole ku juya saboda kun san wannan ranar sare kuma kun san darajanta. Saboda kuka juya kuka ce rannan ne ran da aka kashe Imam Hussein, rannan ne ranar da tafi daraja. Sai dai ba su da ƙarfin halin su ce babban darajan wannan rana shine kashe Hussein, ba su da wannan ƙarfin halin. Sai suka yi shiru dangane da wannan, suka ƙirƙiro abubuwa da dama, alkhairan duniya duk gaba ɗaya suka ce ranar Ashura ne. Rannan ne Allah ya karɓi tuban Adamu, rannan ne ya saukar da shi doron ƙasa, rannan ne aka tsamar da Nuhu daga ruwan tufan, rannan ne aka tsamar da Ibrahim daga ruwan wutan Namrud, rannan ne aka shallake da Musa alaihi salam da jama'ansa a kogi aka hawalaka da Fir'auna, rannan ne aka yi kaza. Rannan har ma wani ya bugi ƙirje shi, rannan ne ma aka haifi annabi. Akwai wanda ya bugi ƙirje ya ce rannan ne ma aka haifi annabi. Manzo Allah rannan ne ranar haihuwarsa. To shi kenan saboda mene suna kauce ma ranaku da suka sani saboda gudun wannan, don sun san ranar wannan ranar nasabta asiya abubuwa da dama sun auku. To rannan ne kuma ba bisa haɗari ba manzo Allah ya tsayar da wasiyinsa. Kaga ba bisa haɗari ba ne. Ba ma iya cewa to me yasa ainihin bai tsayar a Arafa ba kamar da ya so yi, don an umarce shi da ya tsayar a Arafa. Tun farko ma dai manzo Allah maƙasudin tafiyansa haji shine ya nuna mutane haji. Don an ce masa an aiko Allah ta'ala aiko manzansa Jibril alaihi salam ya ce to ka gama komai addini ya kammala, saura abu biyu, haji da kuma wilaya. Ka nuna masu yadda ake haji kuma ka nasabta magajinka. Domin Allah ta'ala bai taɓa aiko wani annabi ba ya ɗauki ransa ba tare da ya nuna ma mutane wanda za su bi bayan annabin ba. Wannan sunnan annabawa ne. To sai manzo Allah ya sa aka yi shela, duk wanda Allah ya hore ma haji dan ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to ba ɗauke masa ba inda yana da hali. To haka wannan kuwa jama'a duk aka yi kuwa duk inda saƙon nan ya tafi. Saboda aka yi hajin da ba a taɓa irinsa ba a tarihi kafin nan. Kasan mu a adadin da aka halarci hajin yanzu mu da muka ji za mu ga yayi kaɗan, amma a wancan lokaci adadi ne mai yawa. Yawa. Wasu na cewa mutum 200,000 suka yi wannan haji. Kaga saboda tsananin yawa kenan. Ta yi a da ana samun kila 2,000 sun yi haji ko 3,000. To amma wannan sai aka yi 200,000 suka tafi wannan haji. To kuma lokacin ya tura ɗan uwansa Ali bin Abi Talib Yaman, saboda haka sai ya aika masa daga nan Yaman ɗin ya wuce. To suka isa Makka. To har ya zama shi manzo Allah da yake ya harama ya nuna masa miƙatin su na mutanen Madina wa Zulhulaifa, ya ihrami, ya kuma nuna masa yadda ake ihrami. Duk suka ihrami aka karan kaya. Kuma Ya tafi da mutane da yawan gaske. Ruwayoyi daban-daban dangane da adadi. Akwai adadi wanda ya ce adadin na Madina kawai sun kai 120. Akwai kuma ruwan da ke cewa su kamar 70,000 ne adadin mutanen Annabi Musa wanda aka samar daga ruwa ɗin nan. To shi kenan dai, kuma wani menene adadi, adadi ne mai yawa, ciki kuma ya ɗauka har da iyalansa. Akwai matansa, akwai Sayyida Fatima ta Zahra a cikin kabila ɗin. Akwai duk dai manyan sahabbansa, duk da ba ɗauke mu kowa ba in yana da hali, duk sun bi tare da shi. To kuma suka je Makka, sai aka yi ɗawafi, ya sa'ayi, sai ya ɗan saisaye, sai ya cire ihrami, ya nuna musu yadda ake yi. Wato ana don haji akwai haji iri uku. Akwai hajjin da ake ce mashi tamattu'i, wanda mutum zai je gabatar da umra, sai ya cire kayan ihrami, sai ya zama mutumin gari. Yanzu ya zama kamar mutumin Makka. Yanzu komai da ya haramta ma mahajjati yanzu ya halatta masa. Sai kuma lokacin in haji ya zo, sai kuma ya sake ya ɗaura ihrami, ya sake niyya, ya niyyan haji. Wato ya raba, ya yi umra kenan daban, kuma zai haji daban. To shine a hajjin da annabi ya yi. Kuma akwai sauran hajjin da ya koyar ko da bai yi ba, na ainihin mutum yana iya zuwa ya niyyan haji kawai. In ya haji kaɗai ba umra, amma in ya gama hajjin sai kuma ya fita gari ya ihrami ya shigo ya umra. Ya kaga shi ya gabatar da haji awwala. To kuma akwai wani nau'in hajjin da zai ce shi ya gwama biyu ne, shi a lokaci guda da niyya biyu yake, yana haji da umra a lokaci guda. Shi mai aikin mai ifradi da mai kirani duk iri ɗaya ne, illa iyaka sun bambanta a niyya ne. Shi ko na mai tamattu'i shi ne bambanta, shi ya raba abubuwa biyu, ya wannan ya zo ya wannan. To irin wasu annabi yayi. To kuma ana nan Amirul Mu'minin ya isa daga Yaman, ya ce masa wani irin ne nau'in ihrami kai? Sai ce cewa ya nayi, ya rabbi, na yi ihrami da duk irin ihramin da annabi ya yi. Sai ce to ya yi daidai. Na yi niyan tamattu'i ne, saboda haka kai ma shikenan ya zama tamattu'a automatikiya. Sai ya yi ɗawafi da sa'ayi, shi ma ya sauke ihramin. To sai aka zauna a Makka ana jiran lokacin haji, lokacin 8 ga wata a fita. To a lokacin sai aka yi wani abu ya faru. Manzon Allah yana zaune yana magana tare da ba'alin mutane na tare da shi, shi kuma Ali yana waje guda yana sallah. To sai wani ya zo ya bara. Sai manzon Allah ya ce, wa zai ba wannan sadaka? Ya kasance da waje ɗaya da ni a aljanna, da ni da shi muna wuri ɗaya. Sai ba wanda ya ba da sadaka. Kun san tawfiki daga wajen Allah ne. Ya kamata a yi ribibi ne aiko. Sai kowa ya shiru. Ya sake maimaitawa. Da ni da wanda duk ya ba wannan sadaka, wuri ɗaya za mu kasance a aljanna. Daraja ɗaya ni da shi. Da yake ban sani ba, tawfiki ne daga Allah ko? Don in ka ce man ka ga na karawan Ibn Abdulwud, ai kaga da tsoro. Tsoro ya hana, tunda manzo Allah ya ce wane ne zai mana maganin wannan a tsabibin, wannan shaidani da ya zama da ni da shi darajar mu ɗaya aljanna. Sai aka yi shiru. Na koya muku wani labari ne daban. Kwamawa da Ibn Abdulwud. To ai kaga wani akwai tsoro. Ali ya miƙe ya ce a wani ba kai ba. Ya sake tambaya, darajar mu ɗaya ba aljanna. Shi ko Ibn Abdul yana ta kira, yana ta kirari. Wa ke son in kai shi aljanna? Ba kun ce in kun mutu aljanna za ku je, to ni kun ce kuma wanda aka shi a cikin mota za shi. To ni ina son in shiga wuta ɗin. Ina shauƙin wuta, wa ke shauƙin aljanna a cikin ku? To kaga wannan fa da tsoro. Har aka har karo nawa, sannan dai ƙarshe dai ba ina ba ku labarin kwamin Ibn Abdul ba ne. Amma kaga wannan akwai tsoron da ya hana aje ko? To wannan ko ka ba da sadaka, ka zama kuna tare da annabi aljanna. To shi Ali yana a lokacin ya ji wannan maganar kuma shi ya yi ruku'u. Sai ma Wannan ban ce mashi almajiri, wannan mai bara ɗin ishara da irin kamar ko alaman ya gane ko ya ɗan kaki ne ko wani abu dai mai kama da kan, yana nuna masa hannunsa, yana alhali yana ruku'u, yana nuna masa ga yatsansa ya zo ya je zara zobe. Sai mutumin ya je ya zara zobe. To sai aya ta sauka, manzo Allah ya karanta musu: innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Sai manzo Allah ya kabara ya faɗi wannan. To gashi wannan sifa ce ta mutum, wani mutum, amma sai aka ce alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. To zakka da ma kalman zakka a luga da ita da sadaka duk ɗaya. Saboda haka ne ma innama sadaqatu lil fuqara an tufa zai ce maka zakka ake nufi. To don duk kalmomi zakka yana nufin tsarkakewa, sadaka ma kamar sadaka, duk dai ma'anan su ɗaya ne. Kun san wannan ayan lokacin da ta sauka, su waɗanda suka ji ayan sun gane me ake cewa, tunda an so su a ji da ganin su ne. Yawa, manzo Allah ya kabara ya ce Allahu akbar, yanzu ga aya ta sauka mai, innama walikumullah, wato wanda za ku bi. Wali a larabci yana da ma'anoni daban, shi yasa masu kai tala'ub da kalma din, suka ce tana nufin kaza ne ko kaza ko kaza. Amma wali da harshen larabci yana nufin masoyi, yana nufin mabi, yana nufin shugaba. Har ma da ka ji ana maulaka a cikin abin nan, arifin ulaka, kana ga ma cyber asar kai ana maulaka, ni maulanka ne, ma'ana ni yaronka ne, eh, bawanka. Sai kuma shi kuma mai gida shi kuma shine maula kuma har wala. Kaga duk larabci ne, saboda haka siyakin magana yake nuna me ake nufi. To yana iya ɗaukan masoyi, wanda ka jibinta ma al'amari, shugabanka, jagoranka, don an ce walikumullahu, aka ce Allah ne waliyinka, ma'ana Allah zaka bi, umarninsa zaka bi. Yawa, wa rasuluhu, sai umarnin manzo Allah, wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Wannan duk siban wani mutum ne, shi yasa ma ayan ta gagara fassara musu. Sai suna cewa allazina yu'tuna zakata wa hum raki'un. Sai suka ce suna ba da zakka suna ruku'u, suna kuma yin ruku'u. Ai hali ne. Wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, ya gagara fassarwa. Kawai sifa ce ta wani aikin da wani mutum ya yi, wannan aikin da ya ne aka yaba, aka yi musu ishara. To bayan Allah da manzonsa sai wannan. To kuma sun gane su. A lokacin da ake saukar da aya, mu yanzu muna karanta tafsiri, mu ji ruwayoyi. Ma'anan tafsiri ana yaye ƙura ne a don a ga bayanin me yake nufi. Amma su mutanen da ake saukar da ayan a lokacin su ana buƙata musu tafsiri, su sun san me ake cewa. A gaban su fa aka yi wannan, kuma aka saukar da aya, kuma manzo Allah ya kabara ya karanta musu, sun gane. Amma mu sai an mun ji daga ruwaya, an ce mana an ruwaito an wani, don haka ne aka yi tala'ub, wasu suka yi ƙoƙarin su murguɗa fasara, su ce ba haka yake nufi ba. To bayan nan sai manzo Allah aka gan shi ya je ya dubi Ka'aba, ya daga hannu, kuma duk suna ji suna gani, ya ce ya rabbi, dan uwana Musa alaihi salam ya roƙe ka, ya ce da kai ij'al li waziran min ahli Harun akhi ishdid bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Sai ka ce da shi qad utita su'laka ya Musa. To ni ma ina roƙo irin yadda ɗan uwana Musa yi, ina cewa da kai ya rabbi ij'al li waziran min ahli aliyun akhi ushdid bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Sai manzo Allah ka ji ya ce Allahu akbar, ga Jibril ya zo nan ya ce qad utita su'laka ya Muhammad. Haba, dama na tsallake muku wancan da aka ce walikumullahu ɗin nan ya gare ya ɓaci, ran mutane ya ɓaɓɓaci, suka sun ɓaɓɓata rai, fuskokin su wani iri. To yanzu kuma da ya ce to gashi fa an ce qad utita su'laka ya Muhammad, haba, fuskokin da suka kwansare ɗazun sai suka sake kwankwansarewa. To sai ranar tarwiya aka fita aka je Mina.
Shi ma dai manzo Allah ya koya musu yanzu a kwana a Mina ne. To sai ce gobe mun je Arfa zan kaddamar da wanda zai gaje ni bayana. Ha! Ya dubi mutanen wurin, wai kwansaran ya fi tsanani. Wato za ka iya ganin alaman ƙiyayya da zafin rai na ƙiyayya sosai ya fito a fuskokin mutane. Sai manzo Allah ce to fa ina fuskantar bijirewa irin wadda na fuskanta daga Quraysh yayin da na zo musu da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma wannan ya fi haɗari. Domin kuwa duk wanda yanzu wanda suka yi imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah su ne suke za su bijire. To wanda duk bai karɓi wannan abin da za a kawo ba, to kaman bai karɓi saƙon ne ba gaba ɗaya. To aka je Arfa, sai manzo Allah bai kaddama wasi ɗin ba. Aka ta kasu aka su Arfa irin ɗaya ne ranar 9 ga wata. Aka dawo aka yi kwanan Muzdalifa, aka dawo Mina. Sai manzo Allah ya sauka a Masjidil Khaif, wannan shahararren masallacin nan da ke Mina, wanda aka ce annabi ko 70 ne ya yi sallah a wurin. To sai mala'ika Jibril ya ce masa ka nasabta magajinka. Sai ce ya Jibrilu, ina tsoron mutane. Ya ce me yasa baka ga kaddamar a fara? Ce tsoron mutane nake ji, saboda ina tunanin ba za su karɓa ba, kuma ina jin tsoron abin da zai biyo baya, ban san ma me za su yi man ba. To sai ce to ya faɗa ne. Ya ce ya Jibril, ina roƙonka a ai man afuwa dangane da wannan, wani ya faɗa ba ni ba. Sai ce ai kai ne dai, Allah ya ce kai za ka faɗa. To sai manzo Allah bai faɗa ba. Aka gama zaman Mina, aka ƙara aikin hajji, aka kowa kama hanyar gida. To da yake mafi yawan mutane dama hikima a ce ko don da Allah ya hore mai zo saboda wannan ne. To su mafi yawan mutane za su bi yamma ne, wanda ya san a tafiyan Makka a dace da har yanzu har zancen nan da muke, mafi yawan mutane suna shiga Makka ta yamma ne, saboda sukan bi ta Jidda ne. To dama daidai wajajen inda Jidda take akwai hanya, tsohuwar hanya wadda rihilatar shita'i wa saif ɗin nan sukan yi lokacin da ake tsananin sanyi a Sham. Sham tana arewa ne kuma akwai sanyi har mai saukan kankara. To sai su yi kudu, sai su je Yaman fatauci. Lokacin da kuma ake zafi to kuma Yaman na da tsananin zafi, kuma shi kuma Sham kuma zafin ya ragu, sanyi kai zan ce ya ragu, ba sanyi sosai, sai su je Sham. To sun saba wannan babbar hanya ce fa tun daga Yaman har zuwa Sham, da daɗaɗɗiyan hanya ce wanda ya shine ainihin aka yi daular Saba a Yaman, ai wajen inda Yaman, wanda ainihin Allah ta'ala ya musu ni'ima su tashi ko dare ko rana ana tafiya. Tafiyan da akan tafi ne da rana a kwana da daddare. Akwai a tashi da safe, in rana ta garjin rana yayi sai a sauka a zango, in rana ta yi sanyi a ɗauka a kama sai a je inda za a sauka kuma a kwana da daddare, da safe haka na ake yi, ba a tafiyan dare. To sai zama akwai zangonni, zangonnin nan akwai ruwa da wurin kwana da sauransu. To sai Allah ta'ala ya bi a cikin su ba suratul Saba yana musu gwamnati cewa ya musu ni'ima da cewa ga ƙasa mai kyau, baldatun ɗayyibatun wa rabbun ghafur, sannan kuma ga suna tafiya cikin aminci a wannan babban hanya. Amma sai suka yi zalunci kansu, amma suka ce ba id baina asfarina. Wasu suka ce wannan ana musu gwabi da cewa a musu zangonni kusa kusa, wato in ka tashi da safe kafin rana ta yi zaka je zango mai ruwa da abinci da mai kamanta. In kuma ka tashi da yamma kafin ka tashi da yamma ya ci kafin rana ta faɗa ka riga ka je kuma zango mai wurin kwana inda za ka kwana. Sai suka ce wannan ai ba ai wato ba Allah ne ya musu ni'iman ba, su wai suna da ilimin technology ai su ko ban ruwan da suke ma ai suna da dam ne, su suna su injiniyoyin su ne suka madatsu ana ban ruwan rani. Saboda haka menene don shi wanda Ba mu san ko aka tura musu ba. Wasu na ihtimalin yana iya zama annabi, yana iya zama wani bawan Allah, amma dai ba a ba mu labarinsa. To ya ce musu to ya tunatar da su ni'imar da Allah ya musu, da suka yi butulci sai Allah ta'ala ya balle dam ɗin. Aka kuma ce ɓera ya turo ya ci abin nan itatuwan da aka ɗaza dam, sai dam ɗin ya kwarara duk ya yamutsa komi, kuma sai ya zama duk shukansu duk ya lalace. Maimakon haka nan sai ya zama ba abin da ke fitowa sai tumfafiya, sai kurna ko magarya, wani abu mai kama da haka nan. Kun san magarya yana da 'ya'ya ko ɗan kaɗan, amma ba za su suna ba su wadatar da mai mayin wace ko. To shikenan sai irin wannan aka bar masu da ɗan tumfafiya da ɗan magarya, washe in min sidirin qalil. To ina ba ku wannan hanya sananniya ce, an fahimta ai. To sai ya zama mafiyan mutane nan za su je. Wasu in an je mahaɗa sai wasu su yi arewa, wasu su yi kudu, wanda za su tafi har ma a tafiyan da ya nuna cewa wanda suke can ƙwaryan gabas mata nan suke bi. To akwai wani kisa na wani tafiyan fatake zuwa haji, wanda a cikin Mafatihu ya kawo cewa da madugun tafiya da Almuharram ya ba da sanarwa duk wanda zai haji ya shirya. Suka fita daga birnin Isfahan. To in sun sai tafiyan sai su fita Turkiya, Turkiyan yau, sai sannan sai su gangara a lura su kudu. Kun ga saboda lafiyan hanya sai an tafi Sham kenan sannan a yi a gangara hakan. To kun mafiyan mutane ta nan suke bi. To yanzu kuma tafiyan mana jirgin sama mafi yawa da jirgin sama ake bi. To wanda ta ruwa kuma masu ba ta ruwa shi ma ta nan suke sauka. Jidda akwai mashigin ruwa da mashigin jirgin sama na wannan zamani. A da can ko akwai mashigin ruwa din, akwai kuma hanyar tafiyan mai. To ina kai muku wannan don a san cewa mafi yawan mutane mahajjata kalilin ne suka tafi in su wurare, amma mafiya sun kawo mu hanya. To akan hanya din annabi zai biyo, in ya zo nan mahaɗa ya arewa ya je Madina kenan. Sai mala'ika Jibril ya zo gare shi ya ce da shi, to Allah ya ce ka isar da saƙon. To yanzu an ba shi garanti, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. To ya ce to yanzu an ba shi kariya. Da can ba a ce mashi ga kariya ba, yana jin tsoron mutane, amma yanzu ba jin tsoron mutane. Akwai wata addu'a kila mutane su ganta ta cikin Ikbal, wanda aka ce ya kamata a ranar aikin yau ka karanta wannan addu'a. Auzat ne, neman tsari ne wanda manzo Allah ya karanta wannan neman tsarin a ranar Gadir. To Allah ta'ala ya mishi garanti, wallahu ya asmuka bainan nas. To sai ce to yanzu fa an ba shi garanti, sannan kuma an nuna masa kalma mai tsauri, wa illam tafa'al fa ma ballagta risalata. In fa baka yi ba kaman baka isa da saƙon ba ne, kaman baka isa da akwai wata kira ma risalati a cikin Warsh haka ake, wa in lam tafa'al fa ma ballagta risalati, wato duk sakonnin ma kaman baka isar ba ne in har baka isar da wannan ba. To yanzu tunda an bashi har da isma, ma'ana kariya, so sai ya sa a yi gaba can a samu duk wanda ya isa mahaɗa ɗin nan kar ya wuce, sawa'un zai kudu ne ko zai arewa ne ko kuma zai shiga ruwa ne ya yamma, tunda akwai bakin ruwa, wasu su hau ruwa su tsallaka. To sai ya ce duk a dakata. Sai aka aika ruwan da iso na annabi ya ce dakata, sai aka haɗu ana da iso aka wai da kogarjin rana ya sa aka tattara arokai. Aroki ake ce mishi? Aroki ake ce ma wannan rahal da Larabci, wanda akan yin shi da katako ne a ɗora a kan raƙumi. To sai kuma sai a sa fata da shimfiɗa don ya taushi, a ɗora a kan raƙumi. Shine mutum yakan zauna ka da wurin ɗan jingina da wurin da zai kama. Akan ga ba su mu ba mahalin raƙuma ba ne, amma ko a hoto mutum zai gani, zai ga mutum ya hau raƙumi yana ɗan wurin jingina haka. Sannan kuma ga ɗan to da katako akan yi a rufe shi da fata kuma a sa shimfiɗa. To sai sa aka tattara, kowa kawo arokinsa, aka tattara ita malam makila haddasa radda na dawakai kenan don ya taushi, aka tsotsora aka yi shimfiɗa kai. Manzo Allah ya hau, ya kira Ali ya hau ya musu huɗuba, doguwar huɗuba.
Ko yanzu akwai an ce mun an bugo, sun ce za a kai dai can Maraba a raba musu huɗuban Gadir. Har wannan san last time na ce duk wanda Allah mun buga su da yawa, buhunhuna ma muka raba, muka ce amma fa kun san wasiyan Annabi ne zuwa ga dukkan al'umma, wanda ya ce ɗa ya isar ma uba, wanda ya je ya sanar da wanda bai ji ba, wanda yake nan a Gadir Kum ya je ya gaya ma wanda ba shi nan, shi kuma wanda ya je ya gaya ma shi ba wanda ji bai, wasiyan ke sake nan ila yawmil qiyam. To saboda haka nace to duk wanda ya samu nusha na wannan huɗuban Gadir ɗin, to ya kada ya je ya aje, ya ƙoƙari ya raba, shi ma ya nuna ma mutane. Don farkon lokacin wani Gadir da muka taɓa yi, muka karanta ma mutane, suka yi da ya labari ya bazu a gari cewa wai ashe Annabi ya yi huɗuba har ya yi kaza. Suna cewa ina za mu samu huɗuba? Sai muka ce to insha Allah, sai aka buga mu aka fara raba mutane. Yanke hanzari ne mutum ya yi ya ga huɗuban ya ce kai wannan wayansu kalamai da zaka ji su kamar huɗuban Gadir da zaka ce to wannan in dai wani mutum ne ya ƙirƙiro, in wani ne kai zan ce, in wani ne ya ƙirƙiro wannan kalmomin ya tsatsafa, to wannan wanda ya ƙirƙiro ɗin kila dai annabi ne. Don maganan irin na annabi ne. Kuma ba za ka ƙirƙiri magana ta kama da ta annabi ba. Ko da ya zama annabi ne ko kuma ya ji wajen annabi. Tun ba ta yi kama, magana ba ta yi kama da mutum yake magana ba. Ka gani za ka yi, in ka saba karanta hadisi da ganin maganar manzon Allah za ka gane. Har ma in ka saba karanta hadisi daga ganin wanda aka ƙirƙiro ma annabi za ka iya gane. Duk bai kama da yake. Kan ga wasu in aka yi sai ka ga hikima ya kuɓuce musu ba. Sai hikima ta kuɓuce musu wajen yin ma annabi ƙarya. Sai su maganan, sai hikiman ta goce. Sai ka gane cewa wannan anya ko annabi zai faɗi irin wannan magana. To wannan ta magana annabi ne, in har ƙirƙiro aka yi to lalle kila annabi ne ya ƙirƙiro ke. Tunda magana ita magana ta yi kama da maganarsa. To shikenan, illa iyaka dai in ma ya isa ma mutane alabashi su faɗi duk abin da suke so, rantsuwansu. To rannan ne manzo Allah ya ƙaddamar da wannan, ya ce musu doguwar huɗuba, ba huɗuban tana da amfani kuma na san karanta ta ba mu taɓa mata adalci wajen karanta ba saboda tana da tsauraran kalmomi. Don haka mukan bi ta sar ne. Mun karanta da Arabiya mun bari mutane ba su san me ake cewa ba. In kuma muka yi, in za mu yi fassara kuma za mu ɗauki dogon lokaci muna bayanan ma'anan kalmomin kafin a fahimci me ake cewa. Saboda haka sai mu ba da takaitacciyar ma'ana kawai, shikenan mu wuce. Musamman ma da inda ya sa mutane suka riƙa ba da, yana faɗa suna faɗa. Ku ce bayana suka ba. Mun yi imani da Allah, da abin da Allah ya saukar da wasiyin da ya ce abi da kaza, suna faɗa yana faɗa. Ba za mu sake ba, ba za mu canza ba. Yana cewa to wanda kuma ya canza to ruwansa, shi ya ja ma kansa. To sannan ya ce to bayan wannan duk a ɗauki mubaya'a, ba kawai magana ba ne. Duk ku zo ku yi mubaya'a. Ya ce amma kuna da yawan da ba zan iya karɓan mubaya'an ku dukanku ba. Saboda haka duk ku ansa bayana. Yana faɗa suna faɗa. Sun ɗaga hannu. Mun kun yarda, mun ji, mun yi, mun bi. Sannan kuma aka zo ana ta karɓan baya da hannu. Kowa ya zo ya miƙa. Kuma duk lokacin da mutum ya miƙa hannu mubaya ga Ali, sai manzo Allah ya ce, "Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi." Dan ya san za a yi nakasu, ya san za a yi nakasu. To shikenan. Aka zo aka yi ta, aka yi ta ta yi, aka yi ta ta yi, aka yi ta ta yi. Har tun an yi kafin azuhur ne, har aka lokacin azuhur ya aka yi sallar azuhur, aka ci gaba da mubaya, aka yi la'asar, aka ci gaba da mubaya, aka yi magariba, aka ci gaba da mubaya, aka yi isha, aka ci gaba da mubaya, har sallar subahi, aka yi sallar subahi. Aka ci gaba da mubaya. Har mata sun yi mubaya, amma wasu haɗa hannunsu ne da na Amirul Mu'minin ba. Sai inda mata suke, sai matan suka sa hannunsu a ruwa. Tsakaninsu akwai labule. Shi ma Amirul Mu'minin ya sa hannu a ruwa. Wacce ta zo tsalma hannunta ta faɗa. To, kuma ita Sayyida Fatima ta Zahra tana ɓangaren mata. Tana shaida akan kowa ta zo ta yi mubaya. Aka gama mubaya, ko ana ta murna. Amma kun san nan fuskoki za su ƙwansaru ko?
Wanda suka kwansare a wancan lokacin. Don a cikin huduban Gadir, manzo Allah ya ce to mutum ya lura da sahifan abin da ya rubuta a sahifansa. Mutane fa su lura da abin da suka rubuta a sahifansu. Sai wani ya ce ya san abin da muka rubuta ne. Ya ce ya za a yi sani abin nasu daban al'ajabi. Domin a ranar tarwiya ɗin nan da annabi ya ce gobe zan kaddamar da wanda zai gaje ni, ya ga fuskan su ya kwansa. To sai wasu mutane suka sulale cikin dare suka je Maka, suka irin rantsuwan nan na jini na jahiliya, rantsuwan jini a jahiliya suna yin hakan. Kusan rantsuwan jini da suke yi suna dangwala hannunsu a jina ne, ba ja ba, sai dai a mutu, ba wanda zai canza akan wannan. To sun saba su kan hakan nan, sukan ce mashi hilf, in aka riga aka yi wani an gama, duk ba wanda zai canza sai dai ya mutu. To sai suka je suka yi wannan rantsuwan jini a gaban Ka'aba da daddare cewa su ba su bi Ali ba. Aka rubuta takarda annakasu suna abin ba bismillah Rahman rahim, ba ce bismillah bai suna Allahumma ba, annakasu an wilayati Ali la in mata Muhammadun aw qutila la yali al-amru Ali ibn Abi Talib. To sai aka ce kowa ya dangwala hannu, dangwalawan jini, ka yanka ɗan yatsanka ka dangwala jininka, ba ja ba, sai dai ka mutu. To sai manzo Allah ce ku lura fa da abin da kuka rubuta a takardan ku, a sahifa ɗin ku. Ya sa abin da ku abin da ku ya za a yi sani. To su mutanen da suka yi asalin wanda suka dangwala ɗin su 14 ne. Da suka zo suka sami duk wanda suka aminta ma sai su nuna mashi, shi ma sai ya dangwala hannu. Sai da suka sami ƙarin mutum 30, suka sami zan mutum 44. Amma sai sun aminta maka kayan amincewa sannan su nuna maka takardar, kai ma sai ka dangwala hannun kai kayan. Ba zai yi wa abi Ali ba. Sai aka yi maganganu. Aka ga ayoyi da yawa sun zo da waɗannan maganganu, amma dai kuma sai a juya su a ce a wani wuri aka faɗa. Kamar wasu suna magana a cikin rumfa. Sai ɗaya ce to da dai ana ma annabi wahayi, ko da yake ba annabi ya ce ba, ya kira shi da sunansa. Da dai ana masa wahayi yana gaya mana, amma kuma yanzu daɗa kuma an koma son rai. Yanzu kuma zai tafi kuma mun bi shi, kuma ɗan gidansu kuma zai kafa mana a ci gaba da yi, wato gidansu za a tafi kenan yanzu kuma dai kuma yanzu dai kuma ba wahayi ba ne, kuma dai son rai ne, in ji wani. Sai ɗaya ce a'a, ai ba son rai ba ne, hauka ne. Baka ga lokacin da ya ɗaga hannun ɗan uwansa ɗin nan, baka ga idonsa yana wani warwar ba? Ai ya haukace ne. Sai ɗaya ce ko ya zama hauka ko son rai, abin dai da ya ƙulla yau ba zai yiwu ba. To sai suna maganarsu a cikin rumfa, irin haimomin da aka buga haka ce, sai wani sai ya leƙa, suka ce wane? Duk sunayen su fa ni ba zan faɗi suna ba fa. Ba na zagin sahabbai. To sai suka ce wane ka ji mu ne? Ya ce na ji ku. Sai ce don Allah kar ka gaya manzo Allah. Ya ce wallahi sai na gaya masa. Suka ce habawa, ka rufa mana asiri, kar ka gaya masa. Ya ce wallahi sai na gaya masa. Sai ya ce je ka faɗa, ka je ka faɗa masa. Za mu je mu rantse da wallahi tallahi billahi ladhi ba mu faɗa ba. Kuma ba zai yi wa ya gazgata ka mu ya kyala maganar mu ba, alhali mu dattawa ne. To kun ga tabbatan dattawa ne ko? Muna dattawa.
Ba zai karyata maganar mai ɗauki maganar ka ba. Ya ko ya je ga manzo Allah. Aka kira su suka ce wallahi tallahi billahi lazi su ba su faɗa ba. Ya halibuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da imanihim. Wannan sai aka ce wai ta sauka ne dangane da wai wasu yara. Wai wasu yara ne ansar kuma yara. Wai da za a je Tabuka ne sai suka tsaya a baya, sai suka yi wata magana, sai shi ne sai aka zo aka ce, aka suka ce ai inna ma kunna nakhudu bana al'ab, wai sai suka ce inna ma kunna nakhudu bana al'ab, wai sai aka ce wai da su ake wasu yara ansar, lali kai dattawa ne kuma ba ansar ba ne. Ko da ke a list ɗinsu da masu dangwala hannun akwai wasu ba'alin ansar da suka dangwala, amma ba su da yawa, mafi yawansu Ƙuraishawa ne, don su da suke da gaban gida-gida. To wannan kenan. Idan mutum ya ji labarin Gadir zai za a ɗauki masa hanzari ne. Na san an riga an gina mutane shekara da shekaru akan wani abu, kuma sun gina daram akai, yanzu ba su san wai a bari kar a tashe su akai, tunda wai an daɗe a hakan. To in an daɗe akan abu, in ba daidai ba ne ya maishe shi daidai. Iblisu ba ya ƙi sujada ba ga Adam, ya kafa ƙungiya. Ba ya kafa ƙungiya ba Iblisu, ba zan faɗi sunan ƙungiyar ba. To akwai ba ƴan, akwai ƴan ƙungiyar da yawa ba, ba sun daɗe ba. To ya zama daidai, tun da shi tuntune ya tawaye kuma ya mutane suka bi shi, ya ingiza su suna abin da yake so na kangare mu duk annabin da aka turo, har da wannan annabi wanda ainihin ya tambayi mala'ika Jibril, ya ce Jibril ina da rabo akan wannan annabi? Ya ce ba baka da rabo a kansa. Ya ce mabiyansa fa? Ya ce matukan yana da rai baka da rabo. Ya ce to in ya mutu fa? Ya ce wannan kuwa. Sai ya ce to zan jira. In bayan annabin zai zo ya kamfaci nasa. Amma manzo Allah ce a hajjin bankwana a huduwan ya ce ko Iblis yanzu ya fidda rai akan zai dawo da gumaka Makka a bauta musu, amma in aka bi shi a wani abu koma bayan wannan to zai yarda. Wanzu la dawo da Lata da Uzza da Manata salisatul ura shi ne ba zai ba, da Hubal ba shi fa zai yi ba, wannan Iblis ya fidda rai yawa. Amma wa'annan mutanen da so samu ne da sun dawo da wa'annan, amma dai kuma dai Iblis ma ya fidda rai, ba dai ya dawo da gumaka ya zuba a Ka'aba kamar yadda suke da ba. Don dama can Ka'aba ɗakin Allah ne, banda ita wannan ne farkon ma tushen ƙasa. Yau mu dahul ard, Ka'aba aka fara wurgo ƙaban akan ruwa, sannan aka tattara ƙasa gefe. Shine inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakka, shine farkon ɗakin da aka aje duk mutane su ibada, shine ma farkon su ruwa ne a doron ƙasa. Allah ya wurgo ƙabansa, sannan sai haɗa ƙasa a ya shimfiɗa ƙasa daga ƙarƙashin ƙaba ɗin ya bazu. To kaga wannan ɗaki ne na bautan Allah tun asali. Kuma muƙabil ɗin akwai ƙaban sama ta ɗaya, akwai na sama ta biyu, inda abin aurgo na sama ɗaya ta ɗaya ne za ta faɗo daidai kan na wannan niƙabin. Haka ma ta sama ta biyu, ta uku, har zuwa sama bakwai, kowanne akwai nasu irin nau'in ƙaba. Wannan ma halittun da ke wurin suke zuwa suke ɗawafi. To kaga kenan dama can wuri ne tsarkakakke, amma daga baya ne aka je aka zuba gumaka yawa da wahayin shaiɗan. To yanzu ya fidda rai, ba za a yi masa wannan ba. Amma in aka bi shi a wani abu ba wannan ba, aka saba ma Allah da wani abu ba a bauta ma gunki ba, to a nan kuwa zai yarda da wannan. To da yake ba tarihi nake mana ba, ina taya mu murna ne, na faɗin abin da ya faru ne.
Wanda ya zama yanzu wani lokaci muna cewa wata magana da na yi a baya na sha nanata kullum ko nakan nanata, takan ce muna magana dangane da al'amarin saƙon annabi da kuma sha'anin wilaya. To muna da sha'anin wilaya da sha'anin a'imma ma gaba ɗaya, musamman sahibal asr zama. To muna yi ne fa da tsoro biyu. Muna magana ne da tsoro biyu. Tsoron farko, tsoron fitinan mutane. Ba mu san mu gaya musu wata magana, maimakon su shiryu sai su ɓace, su tunzula su ce ana yaƙi da addini ne, an zagi wane da wane, ko an ce yanzu wane ne za a ce bai kaza ba, to kuma daga nan kuma shi kenan ba ma za su saurara. To muna jin tsoro maimakon don na ga wasu daga cikin ba'adin yan uwa ma ba su da hikima, in suna magana sukan faɗi magana ne gatsar, wai kamar suna ganin sun burge ne. To kuma ba burgewa ba ne wannan faɗin ma manzo Allah ne, ku yi magana da mutane daidai gwargwadon hankalinsu, ko kuna son su ƙaryata Allah da manzonsa ne. Kana magana da mutum kai mashi gatsar, misali yana bauta gunki ne, sai ka je ka zagi gunkin, sai ya watso magana, sai ya zama abokin gabanka, maimakon ya shirya, ai kaga kai ka durma ya shirya ko. To kuma kamar yanzu da awan waɗansu mutane da suke da awan su kawai ba wani abu, su ba ruwansu, ba hankali ake so ba, kawai wai za a kashe kafiri, duk wanda ba shi ba yana tare da su ba ne wai a kashe shi. Duk Allah da haka Allah ta'ala yake, ai ba rahama kenan. Yanzu da manzo Allah ya zo da saƙon nan da aka yi mashi daga kokon Hira, ya zo ya zaro takobi duk ya kashe kafirai, to ina sahabban suke? Ba kiran su yi ba, suka cutar da shi, suka cutar da shi, suka cutar da shi, suka kore shi, suka biyo shi da yaƙi, amma kuma wasu sai suka dawo suka musulunta, wasu kuma suka kyauta da musuluncinsu. To da an yanke musu waya fa tuntun, kaga an shigar da su da wuta kenan, an halaka su kenan. To amma yanzu da wata da'awa kawai kawai shi kashe kafiri ne kawai, a kashe mutum kawai, ko kisa za a yi kawai. To ai ba kashe mutum ake ba, ana tsamar da mutum ne daga halaka, ba ana kashe shi ba. In ka kashe shi ka halaka shi kenan. Don Allah zan tambaye ku, ko da da hujjan hankali, kafiri ne bai san shari'a ba, sai ka je maimakon ka kira shi da hikima ya gane ya fahimta, sai ka ce mashi shi kafiri ne, sai ka kashe shi. Tun aka je lahira kana tsammanin sai a ce ya tafi wuta? Wa ingiza shi wuta? Saboda Allah, ai kai da ka je ka kashe shi, ai kai ka ingiza shi a wuta, kila ka raka shi, ko kuma Allah cikin tausayinsa ya tsamar da shi kai halaka, kai ya ce ka je. Don ba haka aka ce ka yi ba, ba wanda ya ce ka je ka kashe kafiri, ba ana kisa ba ne, ana kira ne. To haka kuma duk lokacin da za ka yi mutum wa'azi akan abin da bai sani ba, kana gina shi ne daga abin da ya sani zuwa abin da bai sani ba. Ka ahala shi, ka shirya masa fahimta tukunna, ya gane cewa akwai wani tun da shi ya yarda, shi mumini ne, ya yarda da Allah da manzonsa, ya yarda kuma duk abin da manzon Allah ya zo da shi daga wajen Allah ya yarda. A don haka muke cewa mu a wurin mu fa duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah mumini ne. An fahimta ai. Ba mu fitar da kowa ɗan man ahlul iman, wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Allahumma sai dai in ya zo da wani abu da ya share la ilaha illallah Muhammadu rasulullah din. An fahimta. In ya zo da wani abu sai aka ce to ai wannan da shi da baka ce la ilaha illallah duk ɗaya. An fahimta. To sai dai ko haka nan. Kamar ya ce la ilaha illallah ya kuma ya zama yana da wani ubangijin da ba. Ai kaga bai ce la ilaha illallah ba kenan yawa. To saboda haka imani da a'imma a dunkule yake da imani da annabi. Saboda duk wanda ya imani da annabi ya imani da duk abin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah, ko ba haka ba ne? Yawwa. To bisa gwargwadon abin da ya zo mashi, ko ba a lura da wannan maganan ba, daidai gwargwadon abin da ya zo mashi, shi yasa wani wanda abin da bai yana iya zama ma'azuri. To amma idan wani abu bai zo maka ba sai ya zo maka rannan fa, ba an yanke maka hanzari ba. To kuma idan akwai wani abu da annabi ya zo da shi amma baka san shi ba, ya kamata ka ce ban san shi ba shikenan. Ai ya kamata ka nemi sanin shi ko? Musamman aka ce wannan muhimmin abu ne amma annabi ya zo da shi amma kai baka sani ba, me ya kamata ka yi? Ai ka yau ka neme shi ka dun dun ai kaga ai zai taimaka maka ko? To amma dai sai ka ga mutum ya ce wai a ba su abin da suka gada, ba su bukatan wani abu. To ba Saƙo ne a na Allah, ba gado ba ne, saƙo ne na Allah. Allah ya aiko annabi sa da shi. In baka ji wani ɓangare na saƙon baka aka ce maka gashi, sai ka duba ka gani. Ba za ka ce ni a garinmu ba haka na ji ba, ko tun da na girma, tun ina yaro ban taɓa jin an faɗa haka nan ba. Ba haka za ka ce ba. Sai ka ce ina ingancin wannan magana. Kai kanka ma in dai kai ma abu kana da ahaliya, kana hankali, akwai magana da ta fita daban. Akwai magana annabi ba ta kama da maganar sauran mutane ba. In ka ji ta ta fita daban. In mutum ya san Alkur'ani, ana karanta Alkur'ani ko bai haddace ba, akwai abin da zai ce ya mashi kama da ayan Allah. Akwai abin da aka faɗa zai ce wannan ba aya aka karanta ba. To haka kuma hadisi, ko da in dai ya saba, in aka faɗi wani abu aka ce annabi ne ya faɗa, akwai wanda zai ce shi ba zai, wannan ba zai zama magana ne ba. Akwai kuma abin da jin shi zai ce eh, wannan ya kama da magana ne. Ya kamata ya bincika ne. Sai na ga muku da cewa muna tsakanin tsoro biyu. Tsoron farko nake gaya muku, kar mu faɗa ma mutum magana ya zama kuma sanadiyan halakansa, ya ce ba haka ba ne, kaga ya karata annabi. To kuma muna jin tsoron kuma kada mu kuma, tsoro na biyu, mu ɓoye gaskiya. Don tsoron kar mu fitini mutum mai masa shiru, mu haɗu a lahira ya ce ashe ka san haka nan ka ƙi gaya mana. Sai yanzu ba kaga ba zama shi ai muna jin tsoron mu gaya maka kar ka fitini ne. Sai ce to ai sai ku gaya min ɗin. Eh, ko yawa, ai sai ku gaya min ɗin. Kaga yanzu ba ku gaya min ba. Wilaya yana daga cikin shika-shikai na addini. An fahimta yau akwai suna sa shi a cikin shika-shikan musulunci ba na imani ba. Za ka ga an sa wilaya da bara'a. Muna cewa ainihin shika-shikan imani guda biyar ne. At-tauhid na ɗaya, al'adala na biyu, annubuwa na uku, al'imama na huɗu, al-ma'ad na biyar. To amma in wayannan duk rabe-rabe in ka lura da kyau, kalma biyu sun shigar da su duk. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk sun tara su gaba ɗaya. Sun tara su gaba ɗaya. Tauhidi da adala duk ba tauhidi ba ne. Nubuwa da imama ba duk nubuwa ɗin ba ne. Tunda ai annabi ne ya ba da labarin wannan. Ma'ad ma ba annabi ya ce mana akwai ba. Ta ka gani. Saboda haka idan ka imani da Allah da annabi, shi ya shiga, komai ya shiga, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. To in aka zo kuma to shika-shikan musulunci fa na aiki fa, sallah, azumi, zakka, hajji, to da abu na biyar jihadi muke ce masa. Ko da yake muna jin tsoron kada mutum ya kasa gane ma'anar jihadi ɗin. Kan ce mashi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Shi ma jihadi ne. To wasu suna bambantawa sai su warware su ce sallah, azumi, zakka, sai su ce khumusi, sai kuma su ce haji. To nan sai su ce suna rarraba kowanne ne, an fahimta. Wani zaka ga abu ɗaya ne amma an gutsutsura shi. Sai su zo su ce kuma akwai bara'a da wilaya. Har sun mai su kamar guda 10 ne. Mutum yanzu a cikin Diya'u Salihin ya ɗan wannan mulhaq ɗin ya kawo irin wannan jerin, sai ya jera su akan ya ce wa'annan su da shika-shikan addini. To sai ya kawo bara'a da wilaya. Da yasa na kawo wannan magana ke ya kawo bara'a da wilaya cikin shika-shikan addini. An fahimta ai. Domin wanda ya karɓi wilaya to lazim ne kuma ya yi, ku gaya man ɗaya, bara'a. Domin in ya yi miƙa wilaya inda ya kamata ya bara'a, ya warware wilaya. Ko alwarfa. Saboda haka dole ya san cewa ina wilayansa ta je. Saboda haka in ta je ga nan ne, to da taima bara'a gana. Ba su tafi tare guda biyu a mutum guda. Allah bai sa mutum zuciya biyu a kirjinsa ba. Ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Kasa wannan ayan musamman ananta akan walaya ta sauka. Allah bai sa mu mutum zuciya biyu a kirjinsa ba. Sai suka ce wai wani mutum ne ya ce shi yana da zuciya biyu, Yana fahimtar wannan da wannan ya fito mai wai shine aya ta sauka. To don Allah yanzu mutum ya zo ya ce mashi, ya ce maka ya dube ka ya ce ka gani na? Ka san kowa yana da ƙwaƙwalwa ɗaya ko? To ni ƙwaƙwalwa na guda biyu ne. Me za ka ce masa? Me sunansa? Ya shi kenan, ka ce to. Ka ce to shi kenan, tana kan guda, na ka kan guda ɗaya ce amma ƙwaƙwalwa biyu ne a cikin ce to shi kenan. Sauka lafiya. Ai shi kenan an gama. Ai wannan mahaukaci ne. Me yasa aya Allah ta'ala ya saukar da aya? Shi ya halicci zuciya ƙwara ɗaya, wani ya ce yana da guda biyu sai ya saukar da aya ce ba haka ba. Shi kenan. Haba jama'a. Ayan ta sauka ne dangane da wilaya. Allah bai sa ma mutum zuciya biyu ba. Ya so manzon Allah da ɗaya, ya so maƙiyin manzon Allah da ɗaya. In kana son manzon Allah automatikiyan kana ƙin maƙiyin manzon Allah. To wasu sun gwama ne. Suna son annabi, suna son maƙiyan annabi. Anya masoya annabi ne? Shine magana ai. Ma kana limu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. To Allah ya da manzonsa ya zartar da magana. To kai kuma kana da zaɓi. Allah ya ce ga wanda za a bi bayan annabi. Ku kuma kun ce za ku je ku zaɓa ne. To akan shi ta sauka. Ba ku da zaɓi. Ma kana lakumul khiyara. Zaɓi na Allah ne. Za ka bi. Ka ce sami'na wa ɗana. Kuma sun ce sami'na wa ɗana ranar Gadir fa. Har da mai bahin bahin ɗin nan, bahin baka ya Abul Hasan. Asbahta maulaya, kun san babban mutum ne. Asbahta maulaya wa maulaya kullu mu'minin wal mu'minatin ba'da rasulillah. Saboda girmansa ya yana gani ce asbahta maulaya. Har da shi wato. Har da shi. To ma kana lahumul khaira, su a zuciyar sun dake sai sun yi zaɓe. Annakasu ɗin nan yana nan kuma shi yasa. To wasu suna ce mana wai mai ku da kuke faɗin haka, wai mai yasa Allah ya san ya aiko annabi da wannan kuma ya gabatar sai ya ƙyale aka yaka nan ce a a kawo hankalinka malam. Da Allah ta'ala tilasta mutane suke su bi abu da ainihin ba su zama ababen gwaji ba. Ai ba ana gwada mutum ne, ko ba gane wannan ba, ana gwada mutum ne. Idan ya zama na ladan ya ce hayya ala salah, hayya ala salah, kawai sai kaga jikinka ya haka, sai ya tafi da kai wajen alwala, ya alwale ka. Sai kawai ya tafi sai masallaci da kai, kawai ya ruku'u ya kai sujudi ka. To kai sallah ko an sallace, an sallata da kai ne? Idan ladan ya ce hayya ala sala, kai da kanka ne zaka tashi ka je kai alwala, kai da kanka zaka taka ka je masallaci. Yawwa, ai an ce maka ka yi ne. To mene ai me ya saƙon annabi, me ya aikin annabi? Ko ga me aikin annabi? Isar da saƙo. Wa ma Allah rasulu illa al balagul mubin. Saura yanzu an ba ku, yanzu majal ya gama. Abu ɗaya ne za mu ce, abu ɗaya ne Allah ta'ala bai yarda a kashe annabi ba sai ya gama isar da saƙo. Wannan kan bai yarda ba, bai yarda a kashe annabi ba. To kun bai yarda a kashe wasiyin annabi ba, don shi ba akwai shi ne za a kaddamar. An fahimci maganar nan? Kun san a yaƙin Uhud, Amirul Mu'minin da yaƙin da ya yi, da ya dawo shi jira da me zai ce, raunukan da ke jikinsa wanda suka shiga suka fita, wanda ainihin a makami Yahuda ya fita, ba wanda ya ce caka bai fita ba, wanda Yahuda sai da aka ƙirga 80 da wani abu wanda suka shiga suka sa, sannan kuma wanda ba su shiga sun fita ba kuma da aka kidaya ainihin jikinsa gaba ɗaya miyakun ne kawai. An kiraya miki ya kai 1000. Sai kwanta, aka zo da shi, a kwantar da shi, manzo Allah ya je ziyartar shi, ya gan shi kwance kamar nama, nama kawai.
Kasan duk jiki miki ko ina jini kawai ya zama tamkar wani ɗanyen nama kawai kwance. Manzo Allah ya duba hankalin sai ya ce wanda aka yi ma wannan a tafarkin Allah, wannan kam lallai la jadirun an yi Allah ya yi masa kaza da kaza da kaza, ya taɓa fallon da Allah zai mashi akan wannan. Ana nan sai ayar ta sauka, aka ce manzo Allah ya shela duk kada wanda ya fita sai wanda ya je aka yi masa rauni. Aka gaya ma Ali ya ce ko da ɗauka a kai ne. Haka nan aka ɗora shi akan abin hawa ya tafi Hamra'ul Asad, inda Abu Sufyan ya ce a gama anan. Abu Sufyan ya aiko ce a haɗu a Hamra'ul Asad. Da can za su tafi, za su koma Makka, sai suka ce ai mun kusa gama da su, mun je mu ƙarasa su mana. Sai suka juyo. To shikenan manzo Allah ya riga su zuwa Hamra'ul Asad din. Sai Abu Sufyan ya ji labari, sai ya ji tsoro, sai ya gudu. Suka koma suna haƙi. Aka ce, suka ce mun masu barna amma dai da ƙyar muka sha. Amma an ɗauki Ali ne kamar nama aka kai shi. To amma abin mamaki mutane, ba na so a ce na yi zagi, don ba zagi nake so in yi ba. Amma akwai waɗansu mutane a ranar Uhud sun zuba a guje, kuma an san sun zuba a guje ɗin, kuma su ma sun ce sun zuba a guje, kuma a sahihin ruwaya sun ce sun zuba a guje ran nan. Aka zo aka ce su ne gwaraza. Har wani cikin gwarzon ya ce ai Allah ya ce wa laqad afallahu ya yake ya yafe mana. Ce haka ne Allah ya yafe muku, amma in ka san ma'anan yafewa, abin nufi Allah bai kama ku da laifin bane, shine ma'anan yafewa. Bai kama su da laifin tsere wanda suka yi ba, da ya kama su da laifin da tsere wanda suka yi, kaga zai halaka su. Saboda haka ya yi masa afuwa, bai kama su da wannan laifin ba. Ba a gane ba aminu afuwa din ba, ya masa afuwa. Wala qad afallahu anhu, saboda bai kama su da laifin ba, sai ya ƙyale su. To wanda su har wani ce ai an mana afuwa, ya shaida ya gudu, amma kuma gwarzo ne. To haka nan. To ranar Gadir, zan kawo kiɗa magana kan Gadir ne. Rana ce muhimmiya, domin kuma a ranar ne bayan abin da aka yi zaɓe, suka ce suna da khaira. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. To sai suka yi khira, suka ga zaɓen Allah bai masu ba, suka yi nasu. Suka yi abin da suka yi, suka yi halifofi, halifa bayan halifa, shekara 25. Sannan da abin ya yi ma al'umma tsanani, don duk sun san gaskiya, ba wanda bai sani ba. Na'am, akwai wanda ba shi a Gadir amma yana da labarin Gadir, akwai wanda ba da labarin Gadir, akwai wanda aka kitsa mashi wani abu ne daban. Akwai ma wa'ansu da suka ce to ai manzon Allah ya ɗauki alƙawarin mu, mun haɗa hannu da Ali akan shi ne. Suka ce eh haka ne, amma daga baya annabi ɗin kafin ya mutu ya canza ra'ayi, ya ce yanzu in ya rasu mu yi shawara mu zaɓi wanda muka ga ya dace. Suka ce to yaushe ya faɗa? Suka ce lallai haka ya faɗa. A kawo shaida, aka sami mutum 40. Kun san kizba ɗin ma'u suna ce mata Awal kizbatin fil Islam. To an yi wata kafin ita. Shi a ma'u hau'ab an sami mutum 50 suka zo suka rantse ma Ummul Mu'minin Aisha, wallahi tallahi billahi ladhi wannan ba ma'u hau'ab. Don ta ce za ta koma don tun ta ji an ce ma'u hau'ab. Don manzo Allah ya ba ta labari cewa karnukan hau'ab za su tashe ta bacci. Amma ba ya ce ita ba, ya ce ɗaya daga cikin mata na, ba ya ce ban san kowa ce ba. Karnukan hau'ab su za su tashe ta, za ta je yaƙi tana mai zaluntar kanta. To sai aka samu mutane aka biya su, suka zo suka rantse, kuma kowanne mai gemu ba yaro ba. To wallahi tallahi billahi lazi wannan ba shine ma hau'ab ba. To an sami mutum 40 a Madina suka zo suka ce wallahi tallahi billahi lazi mun ji annabi daga baya kafin ya mutu ya ce in na mutu ku yi shawara ku zaɓi halifa.
Waye suka ce duk mun ji, duk muna nan. Ya ce haka. Wato kenan wancan kullin da ya yanzu daga baya ya warware kenan ko. Alhali annabi ya ta maimaitawa ne, ya ta maimaita kalamin wannan abin da a Gadir ne har ya zuwa cikawansa. Da yake a waɗansu manasabobin akan tuna da waɗansu wanda ne mana Gadir ne. To Gadir har wallahi ba bisa haɗari ba ne. Ya zama bayan shekara 25 da kauce ma abin da manzo Allah ya kulla a Gadir, to nan ne kuma aka zo aka yi ma Amirul Mu'minin mubaya. Jama'a suka yi da fifi bayan abin ya ishe su, sai suka yi gidan Ali. Suka yi gidan Ali. Menene suka ce? Ai manzo ne maka baya, an kashe Usman. Sai ya ce to, ku je ku zaɓi wani kamar yadda kuka saba, ni kuma zan ba da shawara kamar yadda na saba. Suka ce billahi alaika, ya isa ka, mun kai dama abin naka ne, don billahi alaika. Ya ce a'a, a je a yi a kamar yadda aka saba, ni ma zan yi yadda na saba, ku zaɓa yadda kuka saba, ni kuma zan ba da shawara yadda na saba. Suka ce billahi alaika, mu ba mu yadda ba, kai ne kawai za mu. Sai ce to ba za ku mu baya gidana ba, mu je masallaci. To aka yi masallaci, aka je. Ya ce in mutum ɗaya bai yarda ba, ba zan karɓi bayan kuma. Wane ne bai yarda ba? Suka ce mun yarda, mun yarda. Ce a'a, ni ban ce wanda ya yarda ba ya magana, wanda bai yarda ba nake so. Wanda bai yarda ba ya ce ban yarda ba. In mutum ɗaya cikin ku ya ce ban yarda ba, zan karɓi bayan kuwa. Waye bai yarda ba? Aka yi tsit. Ana son wanda bai yarda ba ne faɗa ce ban yarda ba. Waye bai yarda ba? Suka yi tsit. To ce to duk kun yarda ke ne? Zai mun yarda, mun yarda. Mace to zan karɓi bayan ku, amma da sharaɗi, za ku taimake ni a koma kan sunnan annabi. Ai wannan magana kaga kenan me aka yi? Za ku taimake ni a koma kan sunnan annabi. Suka ce kun yarda? Duk suka ce mun yarda. Za ku taimake ni a koma kan sunnan annabi? Suka ce mun yarda. Ya ce to ga hannuna. Haba, aka ba da lilibi, wannan ya mika, wannan bai. Shi ne ake cewa ta wa alhassanai ne. Amma mutane sai suna cewa Hassanai ne, wai ko Hassan da Hussein ne. Ake cewa abin nan yatsun kafa manya su ne ake ce masu hasanani. Wadda hasanani su kasa idan muka ya mika hannu ana ribi, za a zo wasu saboda ingizawa har sun taka kafafunsa wajen cewa kowa yana maimakon ya yunƙuro shi ma dai mubaya dai. Duk aka yi mubaya gaba ɗaya. Za a taimaki amirul mu'minina a dawo da sunna annabi. To wannan ya auku ranar Gadir, ranar 18 ga watan Zulhijja ne auku. To shi ma ba bisa haɗari ba ne. Ku lura wannan dama mun sa amirul mu'minin shine wasiyin manzo Allah, shine imam mafrud da'a tun bayan annabi. An bi shi ko ba bi shi? To amma yanzu mutane su suka ce sun yi za su bi shi kuma. Wannan ranar Gadir ya ƙara samun wani ƙarin ɗaukaka. To na san su Banu Umayya ba su so wannan maganan ba, shi yasa sai suka ci don sun sa nan ne aka kashe ɗan gidansu. Saboda haka sai suka ce ran da aka kashe Hussein ran ne duk alhairan duniya ya auku. To ba za su a ce cikin alheran da ya faru ranar Gadir har da wannan ba, abin da ya faru da sami ɗan uwan nasu ba. Don su mutane ne suka ga abin ya ishe su, suka yi hukumci wadda da Amirul Mu'minin ya ce ya munana kuma kun munana, abin da ya ba daidai kuma abin da kuka yi ba daidai ba ne. To ba ce ma mana karatu na Hajjar Wala ga mukan ci karo da abubuwa daban-daban wanda yake nuna cewa shi abin zahiran ba a taɓa yin ma ɓoye ma mutane gaskiya ba, an gaya musu ɓalo-ɓalo, amma an rufe ne. Ko wani littafin Usudul Gaba ce to ai ko ba Usudul Gaba irin a'imma.
Don an rufe su. Wato zakokin daji kenan ko? Ba a san da su ba kenan ma'ana. To wa'annan sai zama aka suna nan amma aka bizne. Amma muke cewa mun gode ma Allah, mun gode ma Allah da ya sa za mu san gaskiya. Wannan kuma dai ni'ima ce da Allah, zaɓin da ya mana. To har wala yau kuma akhiran kun ga rana mai kamar ta yau bara, Allah ya ga daman, Allah ya ga daman rannan mu fita hannunsu. Wannan kuma yin Allah ne. Amma sai wannan dan BBC yana ce ma wai da aka ce to an sake wuya kai sun ce ai haka dama shine kyakkyawan zato na da Allah. Dama kyakkyawan zaton mu da Allah kenan. Yawa sai zai zo kuma ranar Gadir. Ranar Gadir. To kun san sun yi titin ƙaho. Sun yi abubuwa da dama da yake ba su ɗaukan darasi. Kun san ranar ne mun ce ranar ne ranar da aka Allah ta'ala ya tsamar da Annabi Ibrahim daga wutar Namrud ko? To sun yi maganga, sun yi abubuwa da su ba su ɗaukan darasi. Sun mana harbin mutuwa. Yanzu da lura wasu suna izgili da maganar da nake. A izgili wasu ke da maganar da nake. Ce to sai ku yi izgilin ku yadda ranku ya ga dama. Izgilallu. Duk abin da kuka ga dama ku faɗa. Idan mu abin da Allah ya mana ba ya yi mana ne don mun cancanta ba. Ni kuma ina faɗa mana ne mutane su gane cewa a gode wa Allah ne, a daina koɗa mu. Kun sani akwai wani so Malam Abdullahi wata da kuka zo ina jin wani majmu'a sai ina ba ku bayanin abubuwan da suka faru da mace mutane su daina yabo na, ni ba ni ne ba. Allah ta'ala ne ya yi mani. Domin an gan mu ne aka buɗe mana wuta harbin mutuwa. Ba yadda za a yi ta miƙiyasan zahiri ɗayan mu ya rayu. Ɗan ƙaramin ɗaki ne. Mutum wayanda suka san gidan da nake kwana sun san ɗakin wanki. Wanda yake akwai injin wanki da teburin guga. To mun yi sa'a an fita da injin wankin gyara. Saboda haka mun ɗan samu wuri. Sai kuma kayan yara himi na wanki da aka zuba. Sai teburin guga. Ɗan ƙaramin ɗaki muka cusu. Mu kamar mu 12 ne ko 14. A nan muka kwana. Da suka zo suka gan mu cikin dare, suna zuwa cikin daren suna haskawa da tocila. Amma ba su gan mu ba. Mu muna ganin su amma ba su gan mu ba. Kuma san dai ikon Allah ne suna shigowa su haska. Dukka ƴan uwa duk kwance wanda aka karkashe. Rututututu. Duk wanda aka kashe a filin, in mutum ya san gidan da ke akwai wanda ke banda inda ke tulluwa ɗin nan, to daga ciki kuma akwai wani fili inda da asali mu mun yi ne mun ce mishi filin Sisters, amma sai su yara da aka kafa masu abin lilo sai suna ce masa filin lilo. Wancan kuma suna ce masa filin Brothers. To sai yaran gidan suka sa masa suna kana. To wannan filin ya ɗan fiyalwa wanda muka da ma zaman Ashura a nan muka fara. To wannan filin kawai ko ina ka duba mutane ne a kwance hululu an kashe. To kuma can kuma shi ma inda yake da ƙubba ɗin inda muke sallah, su ma duk mutane ne ga suna kwance wanda aka karkashe. To sai su zo su haska sai su ga kowa a kwance an kashe shi. Su ga ba mai rai sai su fita, sai su sake rawa sake haskawa su ga kowa a kwance ba mai rai. Amma muna ganin su. To da safe da suka zo sun san muna nan da rai don muna waya. Muna waya. Kuma wayan ma muna yi hadda wasu da yawa. To sai cikin da muka san sun san su suke ba da information, sai muka ce ai ba muna wannan, muna gidan muna makwabta ne. Sai suka ji jinin makwabtan suka ce kowa fito, muna jin suna cewa duk ku fito. Suna ce duk makwabta duk ku fito, duk suka fito da makwabta. Sai kowa ya fito su shiga kowane ɗaki su duba har ƙarƙashin gado ko ina su duba. Duk suka gama dubawa. Amma kuma duk still muna wayan mu. Haka sun san muna nan sai suka shigo gida, muna gida. Ƙonannen gida ɗin amma dai muna nan. To na san hawa sojoji suna tambayan wasu yaran wai aka yi ne duk wannan uban wutan ba ku ƙone ba.
Duk wannan uban wutan ya aka yi ba ku ƙone ba. To har Zainab tana ce masu ai har ƙarfe ma ya narke, amma mu dai Allah bai yarda ba. Muna nan da ranmu. To na san wanda muka zauna tare da su, ga su ga su nan za su yi shaida. Ban san ko wani ya ji zafi ba. Ba wanda ya ce maka ya ji zafin wuta. Akwai wani zafin wuta? Har hayaƙin da ya turnuƙe ba mu ji hayaƙin ba. Don hayaƙi ya turnuƙe da muka buɗe ƙofa sai ya fita. Sai ya fita da sauro, dama sauro sun cika wurin. Sai suka fita kawai suka shikenan muka huta, ko sauro ɗaya ba mu ji ba. In baƙin hayaƙi don da yake akwai irin abubuwan da suka kakkama masu gas na har suka ta bindiga, wuri ya turnuƙe da baƙin hayaƙi baƙi ƙirin zuwa can ya washe, ko mu ko zafi ba mu ji. To sannan kuma da yake ba da labarin yadda aka harbe mutane suka zauna suka yi ta fesa harsasai bayan da ba su harba ba. Kuma bayan za a yi marayu, ba yadda za a yi marayu. Don ita malama tana gaba na cikinta aka dinga ɗora hasashi. Ni kuma aka dagargaza cinya ɗin nan, aka dagargazawa ba karyawa ba. Don ƙasusuwan gasu a waje an lalata komai, nan hannu na an lalata shi dagargaza. Kuma ban san yadda aka yi, ina kallon mai harbi bullet ya yi kwana, ya yanke a idon dama, ya fincike na hagu. Ya fasa shi ya dawo nan. To sai na suna izgili wai hannun da ya dawo da ido, don na ce ni na dawo da ido. To wannan idon da suke gani ba shi ne wanda na dawo da shi, wannan da ya dawo ya tafi, ya fashe, wanda aka harba ya fashe, an kwashe shi an watsa. Wannan sakamakon izgilin da suka riƙa yi ne na cewa an zama ana da ido ɗaya. Da suka zo suka gama ido biyu kuma suka ce dama ba abin da ya sami ido. To shi kenan koma menene? To ku yi izgili yadda ranku ya ga dama, abin da muke, amma abin da muke so mu ga muku ba ni ne ahalin in, ba ni ne ma kaina ba, Allah ya man. Kuma ba ya yi man don na cancanta ba ne, ban cancanta ba. Amma Allah mai iko ne kan komai. In kuna mamaki cewa an yi mani ne, ku bai dun ban cancanta ba, ko na da gaskiya, dun ban cancanta mun. Idan kuma mamakin da kuke yi cewa ai Allah ma ba zai iya yin wannan ba, to shine sai mu ce to kun yi ƙarya. Allah mai iko ne kan komai, mun kuma ga ikon Allah ne. So na faɗe shi ne ba a babin yabon kai ba, amma sai suka marƙwaye suka mishe shi ban su da izgili. Wai kamar ni ne ma ne ma kaina kenan. Ni ban ma kaina komai ba. Allah ya neman. Kuma lokacin muka je bayan da ni na so in tashi, na kasa tashi ai. Ita kuma madam ta daga baya nake mun maki tambaya ce mata, kin san cewa duk harbin nan ni ban ji zafi ba? Na ga ga jini ko ina amma ban ji zafi ba. Sai ta ce ita ma ba ta ji zafi ba. Aka je aka suka su asibitin su 44 suka yi ɗori, suka ɗora tun daga nan inda cinya na ya haɗu da jikina har zuwa yatsun ƙafa, duk dogon abin ɗori ne, yatsun ƙafa ne kawai irin fito. Nan kuma hannun tun daga gwiwa nan har zuwa ƙarshen yatsu, don an harbi tafin hannu ɗin. Yatsun suka yi manne, suka guda huɗu suka manne ɗaya bauɗe haka. Da ina zama zuwa tafi wannan shi harsashi ya shiga nan, sai dai mutum ya man dariya ya ce ƙarya nake, amma ya shiga. Amma Allah ya ga daman ma ko shaida ma babu yanzu. To da aka yi kuma aka ce ma suka ji suka ce bayan an ɗora a Kaduna aka kawo mu Abuja. Asibiti, duk dai asibitin soja ne na Abuja. Ana zuwa sai suka ce to a je a yi scanning. Sai ce an yi a Kaduna, suka ce eh bisa ka'ida tunda wani asibiti ne yanzu dole musamman aka kawo mana. To suka je da suka yi scanning sai na ji wannan ya ce the bones are intact. Wai ƙasusuwan suna nan ba karaya. Ga ɗori an yi wai ba karaya, na ce intact, ya ce intact. Wato kun san akan karaya a ɗora ko? To ni an karaya ne aka dagargaza aka fasa dagargazawa. To waye wannan?
Ba shi mai iko ne kan komai ba? Ba ne maka yana ba. Ba in kana mamaki ne ni an man duk kan lalle ma ina mamaki duk baka ce ai ba kai irin ka ba irin ka ai maka ba iri na ba ne. Amma wanda yayin shi mai iko ne. Yanzu abin ice ne za a ga ba shaidan haɗuwan ƙashi. To amma ba ni na maka yana ba. To abin da wani ce to mu idan muka ga abu ba za mu yi mamakin cewa yanzu to mu sai dai mu godiya ga Allah kawai shikenan. Amma dai ba za mu mamaki ba don Allah ta'ala mai iko ne kan komai. Kun ga lokacin a wani karatu da muka yi aka ce ainihin wani sarki ya kai ma ‘ya'yan Ayub, wannan Ayubu dai wanda Allah ya gwada da jarabawa inda ya bashi lafiya. Sai wani sarki ya kai wani, kun san ‘ya'yan duk an kashe su gaba ɗaya sun mutu. Gidan an ce Annabi Ayubu yana da ‘ya'ya, sai ya gayyato su, ya aka babban ɗan ya gayyato su walima a gidansa. Sai gida mai bene ya rubda da su, duk ‘ya'yan suka mutu rana ɗaya. Annabi Ayubu ya ci gaba da ibadansa, ya rasa dukiya, ya rasa ‘ya'ya, ya rasa lafiyan jiki, yana ta ibada. To da Allah ta'ala ya gama gwajin sai ya ce ina wajen na Sabira ni'mal abd innahu abu. Sai Allah ya dawo masa da wa atainahu ahlahu wa mithluhum ma'ahu, da masa da ahalinsa. An ce wa'annan da suka mutu ne Allah ya dawo da su. Wannan abin mamaki ne ga Allah da ya halitta. To aka ce cikin ƴaƴansu sai wani sarki ya aika masu ƴaƴan Annabi Ayyub, ya ce wai yana son wai su bashi ƴar uwansu ya aura. Alhali shi kafiri ne. Suka ce ai ba zai yi ba, kafiri ya auri musulma. Sai ce to in ba ku ba zan yaƙe ku. Sai aka shirya, ya shirya yaƙi. Sai wasu daga cikin ƴaƴan suka ce to kada mutumin nan ya zo fa ya nasara a kanmu. To babban ɗan Annabi Ayyub ɗin sunansa Hizqil, sai mutane suka san sai Hizqil annabin Allah ne. Sai ya ce za mu dogara ga Allah, ya fi ƙarfin mu in dai ƙarfi na mayaƙa ne, amma dai za mu dogara ga Allah. Aka zo ka aka fafata, sai ya fi ƙarfin su, har ya kama ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Ayyub, ana ce masa Bashir. Ya tafi da Bashir, ya je da Bashir, sai ce su kawo kuɗi su karɓe shi fansa. Sai Allah ya ma Hizqil wahayi cewa kada ko kai kuɗin, don shi wannan sarkin zai musulunta. To sai suka ƙi. Ya ce in fa ba ku kawo ba zan fa kashe shi. Suka ba su kai ba. Sai sa aka haɗa dalma, aka narka dalma. An san dalma dai, ƙarfen nan mai sauƙin narkewa. Aka narka darma, aka ɗauko Bashir ɗan Annabi aka wurga ciki. Sai ga bai masa komai ba. Sai sarki ya tsaya da make, ya aka kai abin da ba san ana sa komai aka saka zai narke ne. Ya kai aka yi, sai ce eh, saboda mu jikokin Annabi Ibrahimu ne wanda Namrudu ya je ba shi a wuta, Allah ya ce ku ni bar da wasalama, sai ya zama bai. Sai sarki ya ce sai musulunta.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To kaga ma'ana sun ce kun ga nasara tana iya zuwa ta inda baka tsammani, ta inda baka zato. Ba kun ga an koma yaƙi a fagen fama ɗin, waye galaba, sarkin ko ku? Yawa, amma ƙarshe nasara kun ga yadda zo, sai ta zo ta inda baka tsammani. Kai dai naka kawai ka dogara ga Allah, ka gama naka. Duk abin da Allah ya hukumta daidai ne. In Allah ya hukumta shahada da shahadar shi da an tafi shi kenan, in shi fi alkhairi. Amma dai Allah ta'ala ne bai ga daman a shahadan a lokacin ba. Na yanke muku ina maganan Amirul Mu'minin da ya zama kamar nan ma yana kwanci. Ai ya faɗi wata magana na duk ba ina ba da labarin ba ne, amma hallinsa ya ce ya ce ma Annabi, ya Rasulullah, na gode wa Allah da bai nuna maka ni na gudu ba. Ya ce ya Rasulullah, ya ce Rasulullah, to me yasa ban yi shahada ba? Sai ce ka saurare, tana nan tafi, shahadan tana nan tafi. Ya ce ya sake cewa to me yasa ban yi shahada ba? Ya ce shahadar na nan tafi. To Allah bai ga daman Amirul Mu'minin ya shahada a Uhud ba ne, bai ga daman kuma a kashe shi a Jamal ba, da Siffin da Nahrawan Duk Allah bai ga dama a kashe shi. Sai lokacin da shi kan ma kosa har ya ce wai yaushe ne za a ji kanan da jinin nan, tunda an ga mashi ina a shi alƙawun an ga masa wani zai sare shi da takobi ga goshi, jinin goshin ya jiƙa gemunsa, har ya ce yaushe ne za a jiƙa nan da jinin nan, ya ƙosa. A wani lokacin suka ce yana jin tsoron mutuwa, ya ce ai shi yadda yake shauƙin mutuwa ya fi ga jariri ga nonon uwarsa. To Allah ta'ala ne bai yarda nan ne tafiya ba, an fahimta ai. Haka Allah ya ga dama kawai shikenan, kawai illa iyaka ni'ima ce daga wajensa. Mu kuma ba wai in mun faɗi magana sai mutum ya zo ya wani garau da yake ba su ganin, ba su ɗaukan aya sam. Lokacin da muke asibiti ɗin nan suna ganin recovery nan da nan, aka bayan da aka ce ba kara aka cire ɗauri, sai suka kuma yana ta warkewa, yana ta warkewa. Sai wata ce kai, amma kana da, suna cewa amma kana da jiki mai kyau. A wasu cikin sauran yan, it means you are eating good food. Wai ana jami'i ka gani, amma su kansu sun san wato a recovery din ya ba su mamaki. A wani ke cewa shi bai taɓa tsammanin wannan hannun ma zai rai ba, ya ɗauka za a gutsire ne. Kana ganin kawai ya ɗauko warkewa, shi ya warke kawai. Shi ma wanda ya grafting ya ce shi ma ban san ko ibo ne ba, ya ce kama wani ba zan iya fahimta ba, ya aka yi wannan irin zuzzurfan rauni amma ƙashin bai kare ba. Sai na ce mace ai miracle ne. Haka na ce mace, na ce miracle, sai ce I don't doubt it, miracles happen. Haka ya ce. Shi kuma wanda ya aikin ido ya ce kaki, ya ce idan naka yana ruwa? Sai ce ba ruwa. Kana jin zafi? Sai ce ba ni jin zafi. Kun san ko da abin da ake akan yi dan haki haki ya fada ido, mutum ya ta gurmusu. So ne har sashi ya huda, ya huda, ina jin ina taba ina jin shi. Kegen shi ya zauna ya huda idan ya zauna a idon, amma ina gani. Sai dai ba zan iya daga, sai ina gani da ba zan iya daga idon ba saboda sashin ya tsirke wurin. Aka cire aka ɗinke. Sai ce min kana jin zafi? Na ce ba. Yana ruwa baya ruwa. Kana jin zafi? Sai in ce zan ce ba. Zai ce wonderful. Rannan ya zo ya matsa idan ce kaki, sai in ga ya wani iri ya buɗe, ya matsa idan ya ce yanzu ba ka ji zafi? Na ce ban ji ba. Yanzu baka ji zafi? Na ce ban ji ba. To ban ji ba ɗin ne. Ni ban ji idan ya yi man zafi ba sam. Da wanda ya fincike ɗin da wanda aka ya huje ɗin. Sai wata rana sai ce man ka gode wa Allah. Shi likita. Sai ce ka gode wa Allah, ba yadda za a yi ƙarfe ya huda ido mutum ya gani da wannan ido. Ba yadda za a yi. A so bisa ƙa'idan da ya sani na aikin likita. Ba za a huda ido da ƙarfe a kuma ce mutum yana gani da idon. To Allah ya ga dama in gani. In aka ce Allah ya abu to mai shi kenan zance ya ƙare, ni'ima ce daga wajen Allah kuma sai dai godiya. To mun gode ma Allah. Nake cewa to kun ga wannan ranar Gadir da waɗannan mutane suka yi tinƙaho, suka yi ce ai su ba su ga yadda za a yi. Har wani yana cewa matukan mu muke mulki ba yadda za a yi Zakzaki ya fita prison, ba zai taɓa fita kurkuku ɗaya. To kaga shi yana ganin suna da mulki. To sai Allah akwai mulkin da ya fi nasu. To sai suna mulkin kuma aka fito. Kun san kuna lokacin da su Malam Kasimu suka fito. Eh, ranar da su Malam Kasimu suka fito sai nace wani ikon Allah, in kuka lura da a ce Wamakko ya mutu ne ko an tumɓuke shi, da sai su ce Wamakko ne kaɗai ya maganin shi'a. To sai ga shi yana gwamnatin kuma sun fito. Ko ba lura ba? Yanzu da wani zai ce kai Wamakko ya maganin shi a Sokoto. Sai wani ya ce ko da irin kamar da nake baku labarin farkon gana da kuma ce da za a ce ba a sani ba, ni ne a Zakzaki ba, wani mutum ya ɗan ɗage wandon saka ya ƙalƙala ya ce alhamdulillah mu wannan gwamnati ta yi maganin shi. Ai Buharin nan ya gama da su.
Sai wani ɗan izala ɗan uwansa ya ce, "Ustazu, kana shan ƙwaya ne?" Don ya san cewa abin da suka yi sun tambatsa ne. Arha kawai sai ya zama wanda da yawan gaske mu ma sa su yarda da da'awa, sai ya zama sun yarda. Inda magana muke musu ma ba su gane ba, amma yanzu wannan waƙen kawai sai ta kwa musu darasi. Yanzu sun ta ƙoƙari wasu su nuna wai ana rigima da Kirista. Kun san sun ta wannan ƙoƙarin ko? Suna yan musamman mutanen kudu suna tuna musu ai wa'annan enemy ɗin ku ne, maƙiyan ku ne, suna fasan za su ga, sai zama yan kudu kun wannan bai shige su ba. Da kiristocin bai shige su ba, wani kiristan da ya ruɗu da abin da suke faɗa. To kaga wannan wa'insu abubuwa za ka ga yin Allah ne kawai, sai ka ga nasara ta fito ta inda ba ku tsammani. To kuma lalle kamar da kullum nake faɗi cewa lalle mutanen nan da yake su abin da suka ɗauka ma kansu shine su a wurinsu su ba za su taɓa yarda ba ne ya auku. Sai mu ce muku to in mu ne, na sha faɗan wannan magana, in fa mu ne to lalle ba za mu iya ba. Amma mun taɓa ce muku mu ne, wa muka ce zai yi? Allah ba zai iya ba. Kuma lalle me yasa suka damu?
In dai har ba zai yi.
Haihuwa mutum ba zai yi wani. Na san lokacin da muka yi zamana nan da Fulani, na fito da yan sandan Fulani da malfa, sai na ce, na ɗaga sandan, na ce da za a ce wani zai haka da sandan sandan, a ce me za ka yi? Ce zan runtumo da taurari ne duk ku mutu. Sai zunguro su, zo za a firgita, ce duk Allah kar ka turo, za ka yanzu sauraro za ka zunguro ya zo ya faɗo mu mutu. Za a damu? Ba sai a ce ba da ƙoƙari ba, zunguro mu gani. In sandan ka zai zunguro tauraro, ai bai kamata ka damu da mutumin da yake abin da ba zai yi ba. Sun san zai yiwu ne, yasa suka damu. Kuma ka gane damuwa na magidantansu ne, su na nan nasu da ɗan sauƙi, magidantansu ne suke ce musu ai, su kuma suna sauran magidantan ne. Magidantan suna cewa ba za a sha su sau biyu tun bayan da aka yi juyin juya hali na Iran, wai ba za a sake yin irin shi ba. To suka ga ai ga alaman wani irin shi nan yana mai ɗago. To kar a yi sake ba. Maza maza a yi abin da za a yi. To shikenan, sun yi duk abin da za su yi. Yanzu na ga har yanzu ba su sake ba. Yanzu gashi abubuwan da suka yi suka yi ta yanzu haka a duk duniya an yi Ƙudus lami lafiya. Amma a Abuja da Kaduna da Zaria an buɗe wuta ne. A nan ne kawai aka buɗe wuta, hatta a birnin Ƙudus kanta ba a yi ma kowa komi ba. Sun yi bazan mazahara lafiya lau. Rannan yin juma'an Masjid al-Aqsa shaƙil da mutane. Musamman goman ƙarshe na Ramadan ɗin nan cika ya riƙa yi, ana nunawa a talabishin, za ka ga irin mutane iyakan ganin ka kamar yadda Masjid Haram ke cika. Haka Masjid al-Aqsa ya riƙa cika da mutane, ana sallolin Ramadan a ƙarshen kwana 10 na ƙarshe. To ranar Ƙudus aka cika sosai, aka yi mazahara lafiya lau. Amma don mana nan Allah jarabce mu da waɗansu irin mutane. Wallahi in na ce musu dabbobi, wallahi na ci zarafin dabbobi. Don dabba ba za ta yi wannan aiki ba. Ko su wuta ne kawai. Mutum yana cewa ban yarda da zaluncin da ake ma Falastinu, kai kuma ka harbe shi. Don Allah akwai ma'ana a wannan? To kuma a maganar da na yi na Ƙudus, na ce to mun taɓa da wani taro a London ranar dangane da Ƙudus, sai na ci ba su labari, sai na ce a Najeriya a Kano an buɗe wuta an kashe mutum shida. Sai kowa yana da haka kashe mutum shida. Ya kowa ya zama to taro na ƙasa da ƙasa, kowa yana ta mamaki. To ni har na ɗan ji kunya, ni na fito, ni ne kaɗai na fito daga ƙasar mahaukata. Sai na ce musu to shi, sai na ce musu haka su Najeriya haka suke. Su 'yan sandan su kawai suna harbin mutum ko me yasa ya harbe shi, ko bindigan su na kashe son kai haka suke. Amma ya za a yi su to ya ba su harbi mutum? Don me za su harbi mutum? Na rasa yadda zan ce da su. Na sai ba da amsa, duk ko ina ba inda ake hauka sai ana. Bindigan ɗan sanda na kisan kai ne, bindigan soja na kisan kai ne. To anan don haka ma a Mashhad sun yi hoton shi wannan Mustapha Abubakar Wagini, suka ce sun shafa duk duniya shine kaɗai shahidin ranar Ƙudus na bana. To bayan kwana kamar 54 sai kuma wanda aka harba a Zaria, ita kuma jinyanta ta kwanta duk asibiti, ita kuma wa'adi ya cika.
Ita sunanta Fatima Usman Samaru. Ta kuma kaga an sami shahidai biyu. To kuma kun ga kuma wautan da suka je suka yi a gidan yarin Kuje. Wai masu jihadi ne suka je suka ɓalla ƙofa, suka shiga, suka ɓalla wa'yansu ɗakuna wanda tsararru ke ciki, duk suka sake su, kowa ya fita. To aka samu ɗan uwa shi bai fita ba. Shi wannan uwa Jibril Usman Sarki, shi bai fita ba, ya gudu. Saura kowa ya gudu ne, amma shi bai gudu ba. Da sojoji suka zo wanda za su ba da kariya, sai suka harbe shi, suka kashe shi. Don Allah, ina ma'ana a wannan? Saura sun gudu, ba san ma ina suka je ba, sun shiga daji. Albarkacin wasu suna da waya, yanzu aka san inda wasu suke. Yan uwa suka riƙa kama aka zuwa da su, a je da su a ce ina suke, da irin in an wayan yana da GPS a gano daidai wani mahalli suke. Aka je da mota aka zo da su, aka koma da su prison. Amma suna wace a yan Shi'a sun dawo, yan Shi'a sun dawo. Yanzu dai kusan duk yan uwan sun koma. To shi laifinsa bai gudu ba. Sai wannan hankali zai yarda da wannan? To amma wannan haka nan Allah ya jarabce mu da zama ta irin wannan al'umma. Kuma dai haka nan dai, haka dai za mu tafi dai har ya zuwa lokacin da Allah zai kawo mana mafita. To da yake ranar murna ce, dan za insha Allah yanzu dai mun tun da za mu yi sallah, za mu sha ruwa. Yanzu lokacin shan ruwan mu, ai lokacin shan ruwan mu ma yayi, amma a kawo mana ruwan mu sha. Insha Allah bayan mun sallah za mu sake zama.